To amma ka sani, wallahi ina faɗa mawa gama da yawun local government, 14 local government nake ma wannan magana. Wannan jagoranci ko ka aje shi, wallahi ko kana bisa gadon matarka sai ka shi, ko in yanko ma san mace ko kotun kan huɗu, wallahi. Ba mu yadda, wallahi sai dai mu yanko ma san mace, wallahi sai ka yi jagoranci, ko kana kuka sai ka yi shi, wallahi don ba mu yadda. To yanzu kai da mun ka san amfanin ka, in ka tafi ka to gawa za ka bari mu ko sun haka mu koma daji, mu koma cikin yan eki. Kai fa ka ɗauko hanyar da duk wanda shago ne ya taushe, yanzu za ka dawo ya buɗe shago ne ya zanna. Yanzu dalilin riƙawa ka mutum nawa na koma ga kasuwa te. To yanzu in ka ce ka aje, to mutum nawa zai lalacewa, gida nawa zai mutuwa? To wallahi ka sake tunani, ba mu yadda. In ka kiya, wallahi zan haɗa ciyamomin ga mutum kotun kan wuri mai ƙaraka. Dole sai ka yi jagorancin ka.
Cibiyar 'yan kasuwa cibiya ce mai matuƙar tarihi ba a jihar Zamfara kurum ba, a duk faɗin Najeriya. Cibiya ce da ta ƙunshi dukkanin ƙungiyoyin 'yan kasuwa da manoma da masu haƙar ma'adinai da ma sauran masana'antu. Alhaji Hamza Musa Mai Bulawus Gusau shi ne shugaban cibiyar a jihar Zamfara da ke da shugabannin ƙananan hukumomi 14 da 'yan majalisar zartarwa na cibiyar. Kwatsam shugaban ƙungiyar ya kira zama na musamman dukkanin shugabannin cibiyar na jihar Zamfara da ma dukkanin ƙananan hukumomi 14 da sauran shugabannin ƙungiyoyin 'yan kasuwa na ɓangarori daban-daban da ke jihar Zamfara. Bayan buɗe taro da addu'a, an gayyato babban darakta na cibiyar, Alhaji Lawali Muhammad Janjunan Tsafe, wanda ya bayyana faɗin cibiyar 'yan kasuwa da ya bayyana cewa ita ce uwar ƙungiyoyin 'yan kasuwa na jihar Zamfara. Haka zalika ya yi bayani akan ayyukan ƙungiyar tare da ma'anarta.
Cibiya cibiya ce ta dukkan sha'anin kasuwanci na duniya, balle ma jihar Zamfara. Duk wata ƙungiya da take kira cewa ƙungiya ce, tana cikin wannan cibiya ta wannan Chamber of Commerce. Don haka ita umbrella ce ga ƙungiyoyi na kasuwanci. Duk ƙungiyar da take so ta san kanta kuma ta zama wani abu kuma ta nemi wani abu ta samu, ta zo ta raba cikin wannan cibiya don ta samu biyan buƙata. Don haka muna muku barka da zuwa da kuka zo wannan taro da kuka yi tuku. Mun san duk wanda ya zo nan babban ɗan kasuwa ne, kuma mai wanda ya tabbatar da ya san kasuwanci kuma zai yi shi. Kamar yadda muke bayani har yanzu, sai mun sake nanatawa abinda aka nufi da Chamber of Commerce, Industry, Mine and Agriculture. Kasuwanci ne nau'i kashi huɗu duk haɗa ita wannan cibiya. Aka ce commerce, commerce kowa san kasuwanci ne generally, sai da sayarwa ne, fitar da kaya ne, hulɗa za ka yi a biya ka kuɗi, duk kasuwanci kake yi. Wannan commerce, ɓangare na commerce yana da nau'i daban-daban. Ila kamar gulbi ne, ka shiga kawai ka ɗebo abin da za ka iya ka yi don ka samu sha'anin saye da sayarwa ko kuma ka sha'anin commerce. Wannan cibiya ita ce industry, wato ma'ana ƙananan kamfuna da za a kafa masu processing na irin su soɓo, su menene, irin su manyan kamfuna, irin matsakaitan kamfuna. Ita wannan cibiya tana taimaka maka domin ka kafa wannan kamfani naka. Daɗa in kana neman wasu saka jari, ta ba tana da ƙungiyoyinta na saka jari. Kana neman wani tallafi ne daga gwamnati, tana da wannan hanya. Kana neman a sayar da kayanka a ƙasashen waje, tana da wannan hanya. Don haka sha'anin industry kuma wannan cibiya tana da hannu sosai dumu-dumu. Sannan muka ce mining. Maganar mining, kowa ya san sha'anin ma'adanai. Wagga jiha tana ɗaya daga cikin jiha duk Najeriya wadda take da ma'adanan da ake nema ga duniya, musamman gold ɗinmu da sauran wasu kayayyaki wanda ake buƙata. In kai kana wannan sana'a, ita wannan cibiya a shirye take ta nemo maka hanyoyi yadda za ka yi kai wannan hulɗa ta mining, domin hulɗa ce mai ƙa'idodi wadda take masu wahala. Kana iya ka zama informal, kana iya ka zama formal, ko ka yi na kana so a taimaka maka, ko ka yi na ka zama wanda ka san abin da kake yi.
Sannan ƙarshe aka ce agriculture. Kowa ya san wagga jiha abin da muke tunƙaho da shi noma, don muna cewa farming is our pride. To ita wannan cibiya ɓangaren sha'anin gona, manoma ne, kayan gona ne, menene sarrafa kayan gona ne da sauransu. Duk wani abin da za a yi sha'anin ɓangare, muna da wannan mutanen da za su kula da wannan. To da ƙarshe muna muku fatan alheri, kuma na muku barka da zuwa. Kuma ku yi haƙuri, insha Allah mun ɗan tanadi ɗan refreshment gwargwado. Muna da 'yan raguna da muka guda biyu za a ba ku da refreshment wanda ku yi haƙuri da abin da ya samu. Muna fata Allah ya muku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haka zalika, an gayyato mataimakin shugaban cibiyar na jihar Zamfara, Alhaji Sani Mai Kanwa, wanda ya fara da yabawa shugaban cibiyar na jihar Zamfara a kan irin faɗi tashin da yake yi na tabbatar da ci gaban cibiyar. Daga nan ya yi godiya da irin goyon baya da biyayya da su 'yan kasuwa ke ci gaba da baiwa cibiyar.
Domin mu ci gaba da sadar da zumunci da abubuwa na alkhairai wa'anda mai girma President ko da yaushe bai ba dare ba rana yaka ƙoƙarin ganin ya samo ma 'yan kasuwar jihar Zamfara, da kuma irin ƙoƙarin da yake yi akan wannan cibiya na ganin cewa al'ummar jihar Zamfara sun samu taimako fannona daban-daban, kamar fannin da ya shahi ilmantarwa da kuma koyar da sana'a, da kuma fannin da ya shahi taimakon al'umma, wanda ya shahi taimaka ma mutane waɗanda Allah ya jarabta da ibtila'iwa iri-iri daban-daban, kamar irin waɗanda a asibitota da kuma mutanen da Allah ya jarabta da zama gidan yari. Duka wannan cibiya ƙarƙashin jagorancin wannan shugaba nata mai albarka, Alhaji Hamza Musa Mai Bulawus, yana iya ƙoƙarin shi, yana iya wayin shi ganin ya taimaka ma al'umma domin a rage masu raɗaɗi bisa ga yanayin da al'umma suke ciki. Muna ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu haɗin kai tsakaninmu da ku 'yan kasuwa da fahimtar juna, da kuma godiya gare ku duk sanda wannan cibiya ƙarƙashin jagorancin Alhaji Hamza Musa Mai Bulawus ta kira taro, saboda irin kyakkyawan mu'amala ta da al'umma, za ka ga al'umma sun yi tururuwa suna zuwa. Wannan shi ya nuna wannan bawan Allah yana zanne lahiya da mutane kuma yana taimakon al'umma. 'Yan uwa, ita rayuwa ko da yaushe mutumin da yake fafutuka ganin cewa an samu ci gaba, to mutum ne wanda ya kamata jama'a su gode mashi kuma shi masu addu'a kuma su mai fata alheri. Sannan muna ƙara godiya ga Allah, muna ƙara godiya ga mai daraja gwamna bisa ga mutunta mu da ya kai ko da yaushe da kuma mutunta wannan shugaba namu, da duk kuma inda ya gane mu yana mutunta mu. Muna roƙon Allah, Allah ka bashi nasara cikin sauƙi. Allah Ubangiji Ta'ala ya mai da shi bisa kujera ta cikin sauƙi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo muna zaman lahiya cikin wannan jiha tamu. Allah ya kawo muna sabon arziki cikin wannan jiha tamu. Allah Ubangiji ya sa wannan shugaba namu Alhaji Hamza ya zama sanadi na ceto 'yan kasuwar jihar Zamfara daga halin da suke ciki na wannan yanayi na neman abubuwa daban-daban da 'yan uwa suke nema, albarka mafificin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko da yaushe 'yan uwa, shi alheri bai da kaɗan. Duk sadda mutum ya zo yana sadar da alheri, to wata rana shi ma za ka ga ko bai raye, Allah ba zai kashe gidan shi ba. Mu yi ƙoƙari wurin sadar da zumunta, sadar da alkhairi, mu yi ƙoƙari wurin ayyuka na alheri irin wa'anga mu yi kwaikwayo, musamman ciyamominmu na local government 14. Kuna ji kuna gani irin ko da yaushe ƙoƙarin da Alhaji Hamza ka yi na ganin cewa 'yan kasuwa sun samu sawaba, sun samu sauƙi, kuma shi zai sa alaƙar ku ta ƙara ɗorewa da al'umma kamar yadda alaƙar shi take da al'umma. Duka ciyamominmu na local government 14, muna ba da shawara kuma muna umurtar ku, mun san kuna iyaka ƙoƙarin ku, amma ku ƙara ganin kuma cewa kun yaɗa irin wa'annan abubuwa bakin gwargwado abubuwan da Allah ya baku na ajihunku da kuma mutanen da kuka ganin cewa ya da kamata ku kira su ku irin wannan taya da su ta sadar da alkhairi. Allah Subhanahu wa Ta'ala, muna roƙonka Da siffofinka maɗaukaka da sunayenka tsarkaka, Allah Ubangiji ya ciyar da mu arzikin shi mai yawa mai albarka. Allah ka ba mu nasara a rayuwarmu. Allah ka shirya mana da zuri'anmu. Allah ka ba mu lafiya. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allah ka sa mu gama lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ita kanta mataimakiyar shugaba mai kula da ɓangaren mata, Hajiya Kyauta Yahaya, ta ƙara jaddada yabo da godiya ga shugaban cibiyar a kan irin ɗawainiya da yake yi da 'yan kasuwa, tare da kira ga 'yan uwanta mata da su tashi tsaye wajen yin ƙananan sana'o'i domin dogaro da kansu.
Haka kuma na san shi president ba rago ba ne. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai dora mare abin da bai iya. To gaskiya president, mun samu jajirtaccen president. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, mu ce alhamdulillah. In Allah ya baka ni'ima, ka gode mashi. In ka ki gode mai, sai ka gode ma azabar shi. A gaskiya president ya yi ƙoƙari, Allah ya saka mai da alheri. Ya jajirce, duk abin da can ba ka so ya yi ƙoƙari ya ga mai girma His Excellency Dr. Bello Matawallen Maradun, Hadimul Qur'an, Shatimar Daular Usmaniya, ya tallafa ma can ba. To kun ga babu abin da za mu ce sai mu ce mun gode ma Allah. An yi can ba lokuta da yawa, gwamnoni da yawa, amma babu can ba da ta kira al'umma da yawa ta riƙa su riko na gaskiya sai wanga lokacin. Kuma ƙoƙarin president ne. In Allah ya baku shugaba mai jajircewa, mai iya nacewa, mai iya dagewa, to gaskiya sai dai mu ce mun gode ma Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara tabbatar mana da alheri. Sannan mata, ina kiran ku yan uwana mata, na san mu da ƙoƙari yan kasuwa. Mace in ta ce tana iyawa, tana iyawa. Yau mace ko gumi ta ka sayarwa gidanta, in Allah ya yarda an ka bata jari, kafin a yi wata 6, ban ce shekara ba, insha Allah za a ga abin da ta aje. To balle masu tafiya waje. Don Allah matan mu, mu hito mu jajirce muna sana'a, mu tallafa mu mazan mu, mu tallafa mu ɗiyan mu. In mace tana sana'a, in Allah ya yarda ba za a samu rauni cikin gida ba. Wani abu ba sai namiji ya kawo ba. Ki jiran ki ce wai kina jiran shi ya yoce wani, ko kina jira a baki kuɗin icce ko a sayo miki gas. Insha Allah tunda kina kasuwanci kike ma sai ki tallafa. Allah ya sa mana alheri, Allah ya ba mu zama lahiya a Najeriya, Allah ya ba mu zama lahiya a Zamfara. Allah ya taimake mu, mun gode.
Bayan kammala jawabinta ne sai aka gayyato shugaban cibiyar na jihar Zamfara, Alhaji Hamza Musa Mai Bulawus, domin yin jawabin maƙasudin tara taron. Da farko dai ya fara da godiya da irin haɗin kai da goyon baya da 'ya'yan cibiyar suke bashi, tare da godiya ga Gwamna Bello Muhammad Matawallen Maradun a kan irin ɗawainiyar da yake ci gaba da yi wa cibiyar. Kwatsam shugaban ya nemi afuwar 'yan kasuwar na su yafe masa da ganin ya ajiye muƙaminsa.
Da godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya raya mu kuma ya nuna mana wannan rana mai albarka a daidai wannan lokaci. To ina son in yi amfani da wannan dama in ƙara yi ma ainihin council member da sauran duk al'umma da muke tare da su a wannan wuri ƙarin godiya bisa ga namijin ƙoƙarin da suke yi na ba dare ba rana. Idan aka kira su a wannan taro, sukan zo su ba da haɗin kai kuma su ba da shawarwari daidai fahimtar su na ganin cewa an samu nasara ta ita wannan tafiya. Yawa, ina amfani da wannan dama in yi godiya ga mai girma gwamnan jihar Zamfara bisa ga namijin ƙoƙari da ke mai ita wannan cibiya na ganin cewa an samu ci gaba da sha'anin kasuwanci a wannan jiha ta mai albarka. So bayan haka, daman saƙon da ke akwai gaskiya, na farko akwai ɗan bayani da nake so in yi bisa ga ƙalubale da nake samu Banki ya ce shekara ta yi nisa, sai dai insha Allah sabon shekara. So hakan yasa muka yi tattaki kamar sati 2 da wuce domin zuwa mu yi mai girma gwamna gaisuwa ta ban girma tare da namijin ƙoƙarin da yake yi ba dare ba rana a wannan jiha, ganin cewa an samu tsaro da kuma ci gaba a wannan jiha. So hakan yasa ni ga cewa yadda mutane ke matsa min da waya, da akwai ciyawoyi waɗanda ba sai na ayyana sunayensu ba, wanda suke yawan kira na cikin dare da safe da rana. Wani ma lokaci kana bacci, wani bai ga ɗauka ba, wulaƙanci haka bai wani kaza, wani kara, wani itace ne da sauransu. Kun san harkar shugabanci da harkar jagoranci. So duka dai ina ƙara yi muku godiya bisa ga ainihin mu'amala da muka yi da ku, tare da kuma neman kamar harkar rayuwa, idan kai mu'amala da mutum yana kana iya mai abu wanda yake kai ba ka yi shi ba ne don ka bata mishi rai ko kuma ka yi mishi wani abu. So ina amfani da wannan dama, idan akwai wanda nan wani laifi ko wani abu makamancin hakan, don Allah ya yahe mini. Ni ma akwai wanda nan ma ni ma na yahe mishi. So ina yi ma Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da wannan. Bayan haka, hakikanin gaskiya, ni bisa ga shawarar da na riga na yanke karan kaina shine zan aje wannan kujera. Magana ta gaskiya ke. So idan akwai daga cikin council members waɗanda ke buƙatar wannan kujera, sun san yadda ake yi a samu ita wannan kujera. Abin da yasa ba zan ayyana cewa in bar wani a matsayin acting ba ko wani abu makamancin hakan, ko na yi shi wannan labari ne. So an san ƙa'idodin da ake bi na samun wannan kujera, a bi due process, a rubuta, a ta yi a kai mai girma gwamna ya ba da approval, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba. Ina yi mishi fatan alkhairi, kuma ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara yi mana jagora, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara taimakon kasuwanci da 'yan kasuwa a jihar Zamfara. So daga yanzu, mai girma DG, ina mai ainihin baka bayani na cewa da Allah a rubuta wannan takarda ta dakatar da wannan shugabanci na daga yau kuma daidai wannan lokaci, insha Allah, har zuwa wani lokaci ko kuma mun ga abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi, insha Allah, bisa wasu dalilai na daban waɗanda kowane mai rai yana nashi dalilai kuma yana nashi dama da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi. So insha Allah shi ne bayani da ke akwai. Akwai wata tambaya ko ƙarin shawara ko wani bayani, yana iya yi domin a ba da bayani, insha Allah. Na gode.
Babban abin da ya tada hankalin 'yan kasuwar kenan, suka yi ca suna mai masa da martani, wanda Malam Murtala Adala, shugaban cibiyar na ƙaramar hukumar mulkin Gusau, ya nuna matuƙar rashin goyon bayansa ga matakin da shugaban ya ɗauka, tare da shan alwashin kai shi kotu muddin ya ƙi yarda da muradinsu.
Girma President, ina son ya sanar da kai wani al'amari cewa shi fa duk abin da kace za ka yi tsakaninka da Allah, to sai ka haɗu da matsala uku: ba ka iyawa, ba ka gamawa, ba a yaba ma. Sakamakonka ga Allah kake nema ne. Sa'ilin nan ka sani challenges ɗin da kake fama da shi a cikin wannan tafiya shi ya nuna tafiya ka akwai nasara tare da kai, domin da ka lalace ba ka da albarka, babu wanda zai damuwa da kai. Da jagorancin ka ba mu farin ciki da shi, da mu ne za mu ce hita ba mu son ka. To amma ka sani, wallahi ina faɗa mawa gama da yawun local government, 14 local government nake ma wannan magana. Wannan jagoranci ko ka aje shi, wallahi ko kana bisa gadon matarka sai ka shi, ko in yanko ma san mace ko kotun kan huɗu, wallahi. Ba mu yadda, wallahi sai dai mu yanko ma san mace, wallahi sai ka yi jagoranci ko kana kuka sai ka yi shi, wallahi don ba mu yadda. To yanzu kai da mun ka san amfanin ka, in ka tafi ka to gawa za ka bari mu ko son haka mu koma daji, mu koma cikin yan eki. Kai fa ka ɗauko hanyar da duk wanda shago ne ya turje, yanzu za ka dawo ya buɗe shago ne ya zanna. Yanzu dalilin riƙawa ka mutum nawa na koma ga kasuwa te. To yanzu in ka ce ka aje, to mutum nawa zai lalacewa, gida nawa zai mutuwa? To wallahi ka sake tunani, ba mu yadda. In ka kiya, wallahi zan haɗa ciyamomin ga mutum kotun kan wuri mu ya ƙara ka. Dole sai ka yi jagoranci, tunda Allah na son ka, shi yasa mala'iku sun ka so Allah ya samu na son ka. To don hakan ga ba Ƙoƙarin ka bace, ba iyawarka bace, Allah ne ya zaɓe ka cikin mutanen kirki ya baka wannan rayuwa. To ka sani cewa Allah ka son ka da wata rahama gaba wanda kai baka san mecece ba. Shi yasa Allah ya ma wannan. To kaga yanzu duk wanda annan ka bata rayuwa tai, amma mun yahe ma. Amma dai ka sani, to wallahi da mu da kai yanzu an ka fara. Ko tenuwarka ta ƙare sai ka dawo, ko ka bar garin ga sai mun jefa ma ƙuri'a. Don haka muna fatan jama'a kowa shi ya hankuri da abin da ya ji a mara daɗi. Allah shi yahe mana gaba ɗaya, amma shugabanci yanzu an ka fara. Wassalamu alaikum.
Haka zalika, sauran 'ya'yan cibiyar sun bayyana ra'ayoyinsu daban-daban, inda dukkaninsu suke nuna goyon bayansu 100% ga ci gaba da jagorancin wannan shugaba nasu.
Ni personally dai I'm shocked gaskiya. Don this kind of story is a shocking one. Mutumin da Allah ya sani mu dai muna da hope da kuma confidence kan shi. A yau daidai irin wannan lokaci ya zo ya ce ya yi stepping down. Gaskiya wanga al'amari ne mai girman gaske ƙwarai da gaske. Don haka ni dai gaskiya dama yana ɗaya daga cikin masu ba da shawara na wannan tafiya. Ni dai gaskiya ban ba mai girma Presido shawara cewa ya stepping ga wannan tafiya. Unless kila misali in abin da ya gani kila ya ga is beyond his capability. Wannan shine kawai. A so da yawa zaka ga, okay, za mu ɗauka abu alkhairi ne gare mu, kuma sai ya zo ya zama ba alkhairi ba ne gare mu, or vice versa. Sometimes zaka ɗauki abu a sharri ne gare kuma ya zo ya zame maka alkhairi. Amma dai mu dukan mu tunanin mu a shi mai girma president kamar alkhairi ne a cikin wannan tafiya. Don haka gaskiya ni ina ba shi shawara ya yi haƙuri don Allah, kuma ya yi reversing ainihin wannan decision da ya ɗauka na resigning daga ita wannan kujera. Da fatan shi mai girma president zai kalli wannan kuma zai yi haƙuri duk abin da yake ji don Allah, in dai ba abun nan ya kai ya kawo ba, to ya yi haƙuri don Allah ya ci gaba da handling ita wannan tafiya don a samu kyakkyawar tafiya. Wannan shine abin da nake so.
Mai girma president, ba kai ka zaɓi kanka ba, Allah ya zaɓe ka. Muna zanne, mai girma His Excellency Dr. Bello Matawallen Maradun ya yi nominating ɗinmu, an ka kira mu. Don haka ba za ka ce ka sauka ba, Allah ya riga ya zaɓe ka. Ko menene kaka fuskanta, mun fuskance shi. Kuma duk abin da babu adawa ba hamayya to bai yi ba. Allah sai ya jarabce ka, ya gani kana iya canye jarabawa ka ko baka iya canye jarabawa ka. Kakka mance Dr. Bello Matawallen Maradun ya hito takara, amma mun sha wahala. Duk wanda annan ya san wahalar da mun kai, wanda dai an ɗan Zamfara ya san wahalar da mun kai. Da ƙarshe da Allah Ubangiji ya bashi gwamna, sai ya zo cikin sauƙi. Don haka kakka yi hushi. An san mai rai ajizi kuma zuciya ba ta da ƙashi, amma ka yi hankuri. In Allah yana son ka da rahama shi, sai ya jarabce ka, ya jarabci annabawa balle kai. Kuma ba za ka ce ba za ka samu jarabawa ba. Ko arzikinka nan gwargwado, kowa wakili ne cikin gidan shi, za ka ga jarabtawa kala-kala, ko cikin gidanka, ko ga 'yan uwanka, ko ga makwabtanka, ko ga abokanka. Sai ka yi mamakin wani in ya hito ya confronting ɗinka. Yanzu wahalar gada muka samu ta bandit Zamfara, ina muka samo informer? Cikinmu ne. Ina an ka samo duk wa'anda hukunta mana? Cikinmu ne. Ba wasu ne an ka kirkiro ba ko an ka saukar daga sama ko an ka yi ruwansu, cikinmu ne. Don haka ka yi hankuri, inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da mai haƙuri. Ka yi hankuri ka kurɓe wa'annan ruwan in sun zo, baƙin ciki in ya zo ɗaya da ciki, ka yi hankuri ka kurɓe shi. In baka kurɓe shi ba zai cika drum, kuma wallahi sai ka shanye shi, tunda ba mutuwa kai ba. Hidimar duniya yanzu an ka fara. Ni ban ma jin daɗin ina harka ba a adawa ta. Most of them wurin ga ina da abokai, ina da yan uwa, an san abubuwan da muka ta fuskanta. Ni wallahi in ni zane ni gaba a hisgata ban jin daɗi, saboda na san insha Allah duk in an ka jarabce ka, to Allah zai saukan maka da rahama, kuma za ka ji sauƙi. To dan me za ka cewa ba za a jarabce ka ba? An jarabci annabawan Allah balle mu. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama an yi duniya dan shi, an yi lahira dan shi. Ya yayi da yan uwa ne Makka? Allah ya ce ya tashi daga Makka ya koma Madina, ya ce ƙasa ta yi, mahaifa ta yi, an ka ce ya tashi kuma ya tashi. Kai in cika ku da labari, ga yayana nan ya shigo, yayan Shehu je Tafarkin Gusau, ya sha ba mu haƙuri game da Al'amura na siyasa in suka zo, shi ya koya muna in bakin cikin siyasa ya zo ɗaya da ciki a shanye. Muna kan hanyar Kaduna zuwa Gusau ya ba mu wannan labarin. Muna wani kwamiti. Ni ce in ba a shanye ba yaya? Ya ce sai ya cika duro kuma sai ko shanye shi. Don haka ka yi hankuri, ka yi hankuri, ka yi hankuri. Assalamu
Wato a gaskiya na yi mamaki matuƙa, domin tun jiya ni da vice ɗin shi mun yi ta ƙoƙarin menene taron da za mu yi yau. Ya ce wallahi bai faɗa mana sai an haɗu. Mun yi ta ƙoƙarin iyakan yi, amma ya ƙiya. Ashe haka zai kawo wannan bayani ga al'umma. Sanin kowa ne ita wannan cibiya shekara 2 da dam shi ake ce mai single term. To ko shekara guda bai, ya zai ce ya sauka? A wace hujja? Ita wannan kujera tana tare da challenges. Kujera ce mai zahi, kuna ganin ta kaman ba ta zahi, wallahi kujera ce mai zahi. Mu mun san wannan. Akwai president da kuka yake faɗa mana kaza kaza kaza, muna ta bata. To bari kai da kake da magoya baya kuma mutanen ga suna ƙaunar ka, kuma ka zo ka kawo masa wannan magana wata ɓacin rai. Don haka mu a secretariat ba mu goyi bayan wannan sauka naka ba. A rubuce kuma muna fata jama'a ku ba mu goyon baya. Za mu rubuta cewa mu ba mu yadda ba. Secretariat tana nan, kana zaman ka na president sai lokacin da Allah ya kai da zaka sauka wannan.
Na a yi hakuri, na zo latti saboda na kai yaro asibiti, kuma daga can na kuce ke na wuna. Alal hakika na kwado da farin ciki, kuma kamin in zauna sai na ji raina ya ɓaci. Al'amari na al'umma haka yake, president. Zo mu zauna, zo mu saba. Sannan ba a son a ba mutum shugabanci sai an fahimci yana iya. Tun da ka ga an baka kuma har ya zo hannunka, to ana hangen kana iya. Shi Allah bai kuskure. Tun da ka ji ka shugaban wannan tafiya kuma mutane ba su yi tawaye sun ce ba su son ka ba, to Allah ke son ka. Idan kuma ka yi watsi da abin da Allah ya, sai ka dawo kana nema ka rasa. Wannan haka take. Saboda haka har ko yaushe mutum girman shi al'ummarsa. Idan ba ka da kowa bayan ka, to ka halaka. Ko kasuwanci kake, abin da kake so kwastomomi masu zuwa wurinka. Idan suka wace, ba kasuwanci. Saboda haka waɗannan 'yan kasuwa har su tattaru ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, 20, 100, 200, fiye da ma wuri ya cika har ƙasa har sama, kuma ka watsa musu ƙasa ga ido, bai yi ba kuma bai yi ba, kuma mu yadda ba. Saboda haka shugabancin kana nan, kuskure da kai na kuskuren harshe mun yahe ma, amma tuntuɓen harshe ne kai ba da gangan ba, ka jaye magana ka, ko ma mu mun jaye. Na ɗaya kenan. Na biyu, in haka ake yi, to da gwamnoni sai kowa shi ta resign. Don kana gani yadda ake masu ga social media, kana gani yadda aka yi masu ga jarida, amma tare su ga unguwa a yi masu ihu, amma su daure. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam har jihon shi an yi, har rauni an mai akan sako da aka yi shi, amma bai yi hushi ya ce bai yi ba. Idan ka lura kuma akwai tarihi har wala yau na wani ba annabi, lokacin da ya kira ga al'ummar shi yayi ba su karba ba, shine Annabi Yunus. Ya yi watsi da su ya tafiyarsa, Allah ya aiko kifanya ta haɗe shi a ruwa. Sai da ya dawo yana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kar ka zama haka, ka jaye, ka kuma jaye wannan, ka daure, ka yi haƙuri da al'ummarka. A har ko yaushe idan kana tare da mutane dole na su bata maka, amma wannan dauriyar da kake yi ta jagoranci ita ce ladarka. Ai kar ka yi zaton za ka yi tashan daɗi, balantana ma kai ba a taɓa zaunawa an kai ma tawaye ko ihu ko an kai to an ka ce ba a son ka ba. Saboda haka tunda har kana haka don wani ɗan guntun ɓacin rai, to ya kamata a ce ka jure shi.
Da wannan nake kira ga 'yan uwana 'yan kasuwa, kada mu yadda da wannan jayewa ta Mr. President Hamza Mai Bulawus, mu ga cewa lalle ya ci gaba da wannan jagoranci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Jama'a, mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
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 Na miƙe a madadin 'yan uwana 'yan kasuwa na ƙananan hukumomi 14. Mun to da farin ciki da murna, ba mu san abin da ke faruwa ba, sai ga an samu tuntuɓe na faɗuwar kuskure ga shugaba. Wallahi President, faɗa ma gaskiya, jiya ma wani ya ni shago na da munanan magana. Ni dibe shi, ni dariya, ni ce ni alhamdulillah, na gode Allah. Wani tashi bige shi, cika ka ka sani, ka ƙara sani, 'yan kasuwa muke. Sadda kana kai ɗaya, kun koma ku biyu, kun koma ku uku, kun koma ku 10 gidanku. Yau kun zan ka zan miloniya jihar Zamfara, 'yan kasuwa duk suna bayan. Wallahi yau harkar kasuwanci da Najeriya har waje har ina, wallahi Allah ya ma martaba da baka sa zato ba. Wanda ni wallahi ban saka ba sai to ga hanya, kuma ban san ɗan kasuwa ke ba. Kuma ni sananne ne ga kasuwanci tsakanin Nijar da waje da nan cikin gida. Wallahi wasu duk sai da ni sun su. Don haka President, yadda Allah ya haɗa mu da kai, kai imani da Allah, ka an shafi shugabanci, kan nuna za ka taimaki al'umma 'yan kasuwa, ki tabbatar halin da ake ciki. Don halin da ake ciki, Allah ka kawo ƙarshen wannan abu. Amma ka ji tsoron Allah, ka ɗauki alkawali tsakaninka da Allah, tsakaninka da mutanen da ka taɗauna da su. Har in buƙata ta biya ka taba ka ya sai ka aji. Amma yanzu ka ce ba ka aji abun, za ka aji abun nan ba a cimma haƙa ba, to wallahi wani hawan jini sai ya kashe shi. Wallahi wani hawan jini sai ya kashe Saboda haka ni tun ni shigo na fara zakkuwa gidan ga gaban ka da faɗa ma an kira ni ana sa faɗa ni kanka, kuma ka sani President, abu na faruwa ba kira ciyamomi ka zana da su ba, kai yi bayani ta kamar me abu na faruwa, ka tara mutane ka faɗa, ka faɗo ran gada.
shi, ya kashe shi.
Kuskure ne tsakanin da Allah. Saboda haka jama'a, ina ba ku hankuri, kuma President, muna baka hankuri da dukiyarka da rayuwarka da ka sadakar ta ɓangaren kasuwanci. Aljanna firdausu ce Allah ya da za ka same ta. Ka yi ƙoƙari ka riƙe, ka yi juriya. Mu muna tare da ka. Yan faɗa ne, yan baka yawa ka tura mu na ai ne. Wallahi mi ma alkawali tsakani na da Allah, mai faɗan siyasa hawan da baka sa zato ba. Kuma wallahi wanga ya yi zama alheri gare mu da na siyasa. Saboda haka mu muna tare da kai 100%. Ko ni ma abu ko ka je wani abu, kira ni kai mun faɗa. Amana cin shugaba hake dole ma biyayya.
Assalamu alaikum jama'a.
Council member na Chamber of Commerce kuma Honorable SA to Executive Governor. Ina hakika ina gani wannan shi ne second time da na attending wannan council meeting na Chamber of Commerce. Na farko da aka yi tawa da shi shugaba tare da ni aka yi, da due to wasu circumstances na rashin zama da sauransu da ban samu da attending ba gaskiya su iya bayyana. Ina hakika gaskiya ban yi tsammanin da cewa ina zo na zan samu wanga break of information in wurin shi Honorable President. Bil hakika ina da masaniya yadda Honorable Commissioner na Commerce and Industry yake alfahari da wannan shugaba na Chamber of Commerce. Kusan aikin da suke kusan tare suke tafiya, suna ayyukansu, shi yana aikin ministry, shi kuma yana aikin chamber. So Honorable President, yadda commissioner yake alfahari da kai da kuma effort da kake putting to wannan improvement na Chamber of Commerce, har ga Allah idan ka ce za ka aje, Honorable Shehu Dan Fulani ba zai ji daɗi ba. Kuma ni na tabbata ko ka ce za ka aje ma ba zai yadda ba, saboda muna ganin yadda ke alfahari da kai, kuma muna ganin ci gaba da kuke kawowa na fannin kasuwanci a wannan jiha. So ni ma I am begging on behalf of Honorable Commissioner of Commerce and Industry, dan Allah da Annabi, Ka yi withdrawing wannan statement ɗin naka, ka ci gaba da wannan aiki na wannan kujera. Shugabanci na da wahala, sai an ɗauko wanda ke wannan adawa an ce musu ku zo ku zauna saman wannan kujera, za ka ga ko dutse ba su iya matsawa da shi. To shi wannan bawan Allah ya yi stepping down, yana making effort, bai kamata muna downgrading effort nashi ba. In ba za mu ba shi haɗin kai ba, bai kamata mu kuma muna downing nashi. So da Allah da Annabi, da sauran colleagues na suka yi magana, ni ma na yi supporting wannan mutum. Da Allah da Annabi, ka yi sticking down to wannan kujera. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa, da farko dai muna ba junan mu haƙuri. Dan ni dai a madadina, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ban san da wannan magana da zai faɗi ba. Tsakanina da Allah da girman Allah, tsakanina da Allah da girman Allah, ban san zai faɗi wannan jawabi ba. Domin matsayina na masoyin shi, da na san wannan bayani zai yi, wallahi da ban zo taron gaba. Ina fata kun fahimci abin da nika nuhi. Na gaya muku, tsakanina da Allah ban san da wanga bayani zai yi ba. Kuma da na san wanga bayani zai yi, wallahi da ban zo wurin taron gaba. Domin na samu girgizar rayuwa da bacin rai wanda ni daɗe ban taɓa shiga cikin irin shi ba. Saboda haka, a madadin cibiyar 'yan kasuwa ta jihar Zamfara, Zamfara State Chamber of Commerce, muna ba 'yan kasuwa haƙuri. Kuma Mr. President, 'yan kasuwar jihar Zamfara ba su aminta ba, ba su yarda da abin da ka zo musu da shi ba. Saboda haka kana nan matsayinka. Abin da nika so, kowa ya ɗaga hannu ne, mun yarda da aminci shugabanci ne, ci gaba da jagoranci, a ci gaba da jagoranci, mu ci gaba da meeting ɗinmu. Wannan magana babu ta, ta mutu. Saboda haka kar wanda ya sake wata tambaya akan wannan magana tashi ko wani ƙarin bayani, wannan magana ta ƙare. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Saboda haka yanzu tun da an yi haka an kawo wannan, mu ba mu yadda ba. A matsayin mu muna uwayenka, ka ce za ka bi harkar, mu yadda ba. Mu na ga a taƙaice ne ma an ga bayani saboda ka fahimci wahalar da ke cikin irin wannan, kuma alkhairi ne. Fa inna ma'al usri al yusra, inna ma'al usri, duk Allah da ya fara tsanani an ka fara ba fara da sauƙi ba. To da kan kai da wanga tsananin, to insha Allah sauƙi yana tare wurinka, kuma mu za mu bi ka so da kafa. Kamar yadda wani ya ce, idan ka ga abin da ya yi ma duhu, ka ga abin da ya zo ka matsala, ka kira mu faɗa ne, ka koma gefe, mu za mu taimake ka mu ga inda za wallahi muna aiki mu kuma mu to kai an ba kana ba ka haƙuri kuma ya taba ka kan wannan matsala.
Vice DG and Chairlady na mata, a madadin Igbo, mutanen Igbo da suna nan Zamfara State, a cikin cibiyar wannan, mun ce no, no. Muna son ka, muna son ka.
Da ciyamomi na yankin jihar Zamfara, mu dai yau shine farkon attendance ɗinmu tare wurin zaman wannan Chamber of Commerce. Amma muna ma Allah godiya, kuma muna godiya ga waɗanda suka shirya wannan lamari. Sannan yau ne a farkon mu haɗu da wanga Mr. President. Kuma alhamdulillahi, wannan president muna ma fatan alheri. Bayanin ka, kafin ma ka yi bayani, mun samu bayanin ka ga sauran al'umma, kuma mu muna goyon bayan ka 100%. A matsayin mu na mu yanzu mun ka fara zuwa nan taro tare da kai, gaskiya ba mu ji daɗin da mun ka zo mun ka ji ka ce ka yi resign ba. Wannan ba haka yake ba, kamar yadda sauran malamai sun kai bayani, wannan haka yake. Allah na jarraba bawa duk al'amuran da ya sa kai ne, kuma Allah na tare da masu haƙuri. Saboda haka ainihin Mr. President, ya yi haƙuri, wannan mulki Allah ya baka shi. Muna ma fatan alheri, muna roƙon Allah ya jaza mana wannan gwamnati ta mu jihar Zamfara. Allah.
Cikin farin ciki kuma yana ɓata mana rayuwa ko kuma ya ɓata mana rayuwa kuma yana nan president ɗin shi, yana nan president ɗin shi, yana nan president ɗin shi. Ba mu yarda ba kuma ba mu yarda ba. Allah ya yi masa jagora, Allah ya taimake shi. Dukkan abubuwan da yake jin tsoro, Allah ke mishi maganinsa. Abinda duk yake fata na alheri ga kansa da kuma al'umma, Allah ka ba shi nasara akan wannan tafiya. Ba mu fatar wani abu zuwa gare shi sai alheri, kuma Allah ya tabbatar musu samun alheri. Na gode, na gode.
Jim kaɗan bayan kammala wannan zaman ne muka tuntuɓi shugaban domin jin bayaninsa na ƙarshe, wanda ya bayyana cewa shi yana ci gaba da yi wa ƙungiyar fatan alheri, amma shi da jagorancinta sai dai wani nufi na Allah.
Start. To har yanzu muna tare da shugaban cibiyar ƙungiyar 'yan kasuwar masana'antu da ayyukan gona ta jihar Zamfara, Alhaji Hamza Musa Mai Blouse. A ranka da a wannan ranar ne wannan cibiyar taka ta yi taro da manema labarai da kuma ainihin su 'yan ƙungiyar taka. Za mu so mu ji kamar menene ƙarashin sakamakon taro da kuka yi.
So alhamdulillahi, muna ƙara yi ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan rana mai albarka. Mun yi wannan taro lafiya kuma mun gama shi lafiya. Hakikanin gaskiya shine na kira meeting na 14 local government ciyamominmu da muke da su tare da ciyamoma na sauran nau'in-nau'in kasuwanci da muke da su a cikin wannan jiha. Akwai ciyaman na 'yan hatsi, ciyaman na electronic provision da kayan miya, 'yan lemu da dai sauran kasuwannin da muke da su irin tsohon kasuwa da kasuwar Tudun Wada. To an kira ciyamominsu kuma sun samu halartar wannan taro mai albarka. So mun tattauna muhimman abubuwa. Daga bisani kuma ni bisa ga wasu dalilai nawa na ga cewa gaskiya ya kamata in dakatar da wannan jagoranci nawa daga yau ɗin nan har zuwa wani lokaci insha Allah. Wannan shine a hakikanin abubuwan da muka tattauna. Duk da su sun nuna ainihin rashin jin daɗinsu ko kuma rashin goyon bayansu ga aje wannan shugabancin nawa. So amma dai na nuna musu cewa su sani shine komi yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala, kuma babu wani abin da ke faruwa ba tare da izinin Ubangiji ba. Insha Allahu ina tabbatar musu da muna tare kuma za a ci gaba da shawarwari na gani yadda za a ci gaba da bunƙasa sha'anin kasuwanci da 'yan kasuwa a jihar Zamfara in Allah ya yarda.
To amma ranka da yake kamar su dukan magoya bayan ka sun nemi kai kada ka sauka ka tsaya, kuma suna goyon bayan ka 100% musamman akan yadda kake taimakawa sha'anin kasuwanci a jihar Zamfara. Kamar kana nan gaba ka koko an sasanta?
Eh to, ka san ita hidima irin wannan tunda abu ne takarda na riga na rubuta. So kuma sai bayan na rubuta takarda kuma su daga baya kuma ƙorafinsu ya zo. So kaga abu ne kuma wanda kamar na riga na aiwatar da abun su, sannan kuma su ƙorafinsu ya zo. Wanda in Allah ya so da insha Allahu ƙorafinsu shi ma abun dubawa ne. Kuma ina godiya bisa ga soyayya da suke nuna mini na ganin cewa bai kamata a ce in kamar in dakatar da jagorancin nawa ba. So ina godiya gare su kuma in Allah ya so ya yarda ina ƙara ba su tabbacin cewa za mu ci gaba da addu'a tsakaninmu da duk abin da ya fi zama alkhairi Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da shi. Ina ƙara amfani da wannan dama in ƙara miƙa cikakken godiya tamu ko kuma tawa ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, birnin ƙasar Hausa, bisa namijin ƙoƙarin da ya yi mana na ba mu kulawa da kuma ba da ainihin taimakon shi ga wannan cibiya na ganin cewa har tafiya waje mun yi mun dawo. So muna ƙara godiya ga gwamnatin Matawalle kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara yi mashi jagora ga dukkan lamuran shi. Muna godiya sosai kuma ina amfani da wannan dama in yi godiya ga mai girma chairman na fati shi ma na jihar Zamfara, Honorable Tukur Umar Ɗan Fulani Mai Katako. Kuma ina ƙara godiya ga ainihin mai girma kwamishinan ciniki da masana'antu Shi ma na wannan jiha ta Zamfara, Honorable Yazid Dan Fulani Mai Doya. Duka muna godiya ga sauran al'umma, kuma ba zan manta da ainihin ciyamoma na 14 local government ɗinmu ba, da kuma ciyamoma na ƙungiyoyi da muke da su, mata da maza. Ina godiya, ina godiya bisa ga ainihin aiki da muka yi tare da su na tsawon watanni, kuma ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙare mana jagora baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.